Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To jama'a, salamu alaikum, ga labaran duniya, mai karantawa Sarfilu Hashim Gumel. Hare-haren kuna bakin wake da aka kai Arewa maso gabashin Najeriya a baya-bayan nan ya haifar da ayar tambaya game da ikirarin da ƙasar ke na ƙasƙantar da masu tsauran ra'ayi da tashashen hankula tun shekarar 2009, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane sama da 35,000 tare da raba sama da miliyan 2 da mahallansu. Fiye da mutane 30 ne suka mutu a wasu hararen ƙunar bakin wake guda uku da ya haɗa na ranar 30 ga watan Yuni, inda wasu mata uku suka kai a garin Gwoza da ke arewa maso gabashin ƙasar. Garin da mayaƙan Boko Haram suka ayyana zaman kalifanci na gajeren lokaci a shekarar 2014. Babban hafsan tsaron Najeriya ya ce hare-haren ba kuma baya ba ne ga sojoji, amma alama ce ta yanke ƙauna daga masu tsaron ra'ayin. Manazarta harkokin tsaro da mazauna yankin sun damu da cewa hare-haren na nuna cewa har yanzu masu tsaron ra'ayin na iya kai hare-hare. A ɗaya ɓangaren kuma, hukumomin sojan Nijar, Mali da Burkina Faso sun yi bikin raba gari da sauran ƙasashen yammacin Afirka a jiya Asabar, yayin da suka rattaba hannu kan wata yarjejeniya ta kafa wata ƙungiya a tsakaninsu. Taron farko na ƙasashe uku waɗanda dukkanin suka fice daga ƙungiyar ECOWAS a farkon wannan shekarar, an kuma buƙaci a ƙara yin haɗin gwiwa ɓangarori da dama. Mutanenmu sun juya baya ga ƙungiyar ECOWAS ba tare da wata tangarɗa ba, in ji Janar Abdulrahman Tiani, mai mulkin jamhuriyar Nijar. Ya shaida 'yan uwansa masu faɗa a ji a yankin Sahel a wajen buɗe taron da aka yi a Yamai, babban birnin jamhuriyar Nijar. Shugabannin ukun sun karɓi mulki ta hanyar juyin mulki a shekarun baya-bayan nan, sun yanke shawarar ɗaukar wani mataki na ƙara samun haɗin kai tare da amincewa da yarjejeniyar kafa ƙungiyar a wata sanarwa da suka fitar a ƙarshen taron. Ƙungiyar ƙasashen yankin Sahel da za ta yi amfani da sunan AES kuma za ta kasance ƙarƙashin jagorancin ƙasar Mali a shekara ta farko. Adadin ya kai kimanin mutane miliyan 72. Labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Jiya Asabar ɓangarorin siyasa masu adawa da juna a Sudan sun halarci taron sasanta a birnin Alkahira, wanda shine na farko tun bayan barkewar rikici a ƙasar kusan watanni 15 da suka gabata. Amma sun amince da cewa ba a da sa ran kawo ƙarshen yaƙin cikin gaggawa. A yayin taron, ƙungiyar Democratic Bloc, wacce ke alaƙa da sojoji, ta yi gudanar da zaman haɗin gwiwa da ƙungiyar Takadum, wadda ake zargi da tausaya dakarar Rapid Support Force ko RSF a taƙaice. Dukkaninsu sojojin ko RSF ba su halarci taron ba. Yaƙin Sudan wanda ya barke a watan Afrilun 2023 ya tilasta kusan mutane miliyan 10 barin gidajensu, wanda ya haifar da gargaɗin yunwa da kuma tashin hankalin ƙabilanci da aka ɗora alhakinsa kan ƙungiyar RSF. Rundunar a wannan makon ta mamaye jihar Sennar, wadda ya haifar da sabbin matsugunai, a martanin da shugaban rundunar sojin ƙasar Janar Abdul Fattah al-Burhan ya mayar. Ya ce sojojin ba za su tattauna da ƙungiyar ta RSF ba ko magoya bayanta ba. Akalla mutane 16 ne suka mutu a wani hari da Isra'ila ta kai kan wata makaranta da ke da matsugunan iyalan Falasɗina da ke tsakiyar Gaza a ranar Asabar, in ji ma'aikatar lafiya ta Falasɗinu a wani harin da Isra'ila ta ce ta kai wa 'yan ta'adda. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta ce harin da aka kai a makarantar Al-Nusairat yayi sanadiyar mutuwar akalla mutane 16 tare da jikkata wasu fiye da 50. Sojojin Isra'ila sun ce sun kai hari kan 'yan bindiga da ke aiki a kusa da wurin bayan da suka yi takatsantsan don rage haɗarin ga fararen hula ke fuskanta. A wata sanarwa da kakakin hukumar bayar da agajin gaggawa ta Gaza, Mahmud Basal, ya fitar, ya ce adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa saboda yawancin waɗanda suka jikata na cikin mawuyacin hali. Harin na nufin babu wani wuri a cikin yankin da ke da aminci ga iyalai da suka bar gidajensu don neman matsugunni, in ji shi.
Duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Social media duniyar matasa, miya da alkhairi karmiya da zamba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo, shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, gani yadda a shekarun baya-bayan nan aka dukufa ga aikin wayar da kan matasa da su riƙa amfani da dandalin sada zumunta ta yadda zai inganta rayuwarsu ne shirin na wannan makon ya kawo muku fitacciyar 'yar kasuwa kuma mai wayar da kan al'umma a shafukan intanet, wacce za ta mana bayani akan daidaita aikin jagorantar kamfanoni shida, wayar da kan al'umma a dandalin sada zumunta da kuma rayuwar yau da kullum. Laila Ali Otman dai fitacciyar 'yar kasuwa ce mai sana'ar sarrafa kayan ƙawata gida kamar kujeru da gadaje, sai sana'ar abinci, duk a ƙarƙashin kamfanin L&N, kuma ta kafa gidauniyar Laila's Way mai tallafawa marasa ƙarfi da dai sauransu. Iya daidaita ayyuka daban-daban ga mai sana'o'i fiye da biyu baya ga rayuwar yau da kullum abu ne kamar mai wuya. Yanzu bari mu fara ji ta bakin bakuwarmu a game da kula da kamfanoni daban-daban.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Hajiya Halima, sunana Laila Ali Othman. Kamar yadda kika faɗa, businesses ne kala-kala kuma kowanne yana da nashi difference ɗin. So idan dai kai mai son yin abubuwa daban-daban ne, dole ne ka zama kana da, kamar in ce, schedule. Kowane rana ka tashi dole ne ka rubuta abubuwan da ya kamata ka yi, ina za ka je, daga ina za ka fara. Komai in kika saka shi a cikin schedule, to it's something da ba zai dame ka ba ko kuma ba zai shige maka gaba ba. Tunda dukkanin abubuwan da nake yi yanzu abubuwa ne da nake sha'awan yi, kuma dai har yanzu ina da ɗan ƙuruciya na. Kuma I think abin da ya fi taimaka min shine ina da ma'aikata gaskiya waɗanda sun san me suke yi. Kowane field na business ina akwai ƙwararre wanda ya karanta wannan particular abu da muka saka. Ni nawa aikin shine kula, in shiga nan in kalla me aka yi, in wuce can, in bai yi ba in gyara. Kamar dai yar duba ne ni, but a gaskiya asalin ayyukan akwai masu ilimi wanda suka san ayyukan su, su muka ɗaɗɗauka muka sassaka a guraren nan.
Waiwaye aka ce adon tafiya, ganin cewa da wallafa bidiyoyi a dandalin Facebook aka fara sanin ki. Bari mu tuna baya, musamman yadda kika fara aikin wayar da kai a kafofin sada zumunta.
Lokacin da na fara, yadda kika sani, akwai yarinta, akwai kuma rashin fahimtar wasu abubuwa. Na fito mutane sun sani I'm an honest person, zan faɗi abin da yake zuciya na, ba ruwana da waye zai dama ko waye ne zai ce ba haka ba, ni dai na faɗi abin raina na wuce gurin. So but daga baya sai na realizing wannan generation da muke yanzu, ana ce musu Gen Z generation. There's a way da suke gane abu, da way suke jin abu, da kuma yanda yaranmu da tarbiyya ya taɓarɓarce a Northern Nigeria. Ko da a ce ba za su ji ni yanzu ba, kamar yadda da na fara mutane suka rinka zagi aka yi har ya kai level da wasu suka fara cewa maybe dai akwai ɗan gaskiya a ciki. Gradually na yarda da maganan fatan baki, anything that has to do with positivity, in na karanta zan yi amfani da shi. Sai na ce to, I feel wasu ma suna ji suna amfani da irin wasu abubuwan nan.
Duk da cewa ba yanzu kika fara wallafa bidiyoyin faɗakarwa a shafukan ki na intanet ba, yaya kika iya tsayawa akan wallafa bidiyoyi kusan kullum duk da cewa akwai ayyuka da dama a gabanki?
Videos da nake samu na yi lokaci-lokaci abu ne da daman in ka shirya shi yana da tsari. Za ka yi shooting maybe so ɗaya a wata, a lokaci ɗaya ka zauna ka yi kamar guda 10 duk wani topic. Kamun mu zauna daman muna zama da team mai deliberating menene kamata a yi magana a kai. Abu ne da ni a tunani na duk wani abin da kake da shi, idan dai baka da abin da zaka ba ma community ka, then it is not a success to me. Na daɗe ba abin da nake so face in canza hankalin mutane, matasan mu ya karkato kan abin da ya fi kyau a madadin abin da baya da kyau. So ba wani abu ba ne, abu ne da lallai lallai sai na saka time ina akan na yi shi.
Ina ga batun yin turanci a bidiyoyin faɗakarwarki?
Mutane da yawa sun sha ce min in yi maganganun nan ta harshen Hausa, but ni a gani na da more muka ce kullum harshen Hausan shi za mu yi magana da shi, da more namu mutanen ba za su ci gaba ba. Amma da more suka ga wannan abun fa ina son in ji me aka faɗa, za su koya. Harshe ne da ake amfani da shi na sadarwa a Najeriya shine Turanci. Shi yasa Na ce lalle lalle dole mu canza salo. Duk wani lokaci idan yayi ya canza, kai ma in kana son ka taimakawa naka mutanen, sai ka canza da wannan yayi domin yayi amfani da yawa, more people su ji, su gani, kuma su gyara hali. Kamar yadda muka yi magana da last time, muna son mu ga yadda za mu canza halayyan yaran mu domin su fara saka hankalinsu akan ba aikin gwamnati ba, su duba aikin hannu, su duba tarbiyya, su duba yadda za su yi magana.
Ganin yawan ayyukanki, shin kina samun isasshen bacci kuwa?
Halima, duk wani wanda yake da aiki kala-kala, dole ne akwai ranar da zai kasa bacci, da saboda wani lokaci ina cikin bacci zan firgita in ɗauki takarda in rubuta. Har a mafarki ina samun ideas. But gaskiya yanzu tun da na yi aure akwai changes, saboda mai gidana shi ma he's someone like me, so it's easy to brainstorm or in bashi some of the responsibility, in ce, "Baby, ga abun da nake so na yi." Zai yi tunani tare da ni, za mu rubuta, so there's a less of burden a kaina ma wasu abubuwan. So bacci gaskiya yanzu ina yi koshashiya kuwa.
Ina ga matsalar zagi a ƙarƙashin bidiyoyin da ke wallafawa, ya kike ji?
Mutane da suke magana a social media kalamai da basu da daɗi. Gaskiya for a very long time na yi realizing cewa din wanda bai san ni ba din ya zage ni, gaskiya ba zai dame ni ba. In fact, wanda ya san ni ma in ya zage ni bai damuna. Especially na san halayya na, iyaye na sun san halayya na, Allah ya san halina, waɗanda suke kusanci da ni kuma suke ƙauna na tsakani da Allah sun san ni wace ce. To wani a gefe gaskiya bai dame ni ba. In fact, yanda na faɗa miki, mafi yawancin lokacin da za a yi ca a yi ta maganganun nan, wallahi ban sani ba. Yanzu ina da kamfani wajen guda shida da nake overseeing, and kowanne yana demanding a lot of time and attention. Right now ina da ma'aikata wajen 700 da wani abu da suke karkashi na. So ina ga in baka da abin yi shine wa'annan ƙananan abin za su takura maka, and su wa'anda suke magana wasu su sun sani, wasu su kuma kawai suna neman attention ne, wata kuma kawai maybe wani abu ta sha, abu yana damunta ko abu ya sha. So I just excuse people, and genuinely har daga cikin zuciya na I don't feel like wa'annan mutane enemies ina ne. Ko yau na haɗu da su, suka haɗu da ni, in har they are willing to say salamu alaikum, I'll say salamu alaikum back, and zuciya na bai da wannan rikon da har wai din ka zage ni ko ka faɗi wani abu zan tsane ka.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu za mu koma ga Malama Laila. Shin mu'amalarki da mutane ya canja bayan da kika yi aure?
A gaskiya har yanzu bai canza ba, don yanzu kamar ma ya ƙaru ne, because mai gidan da na aura shi da kanshi yana da jama'a kuma dan siyasa ne. So yanzu in mun je ma guri muka tsaya, it's more than da, saboda yadda mutane suke ganin kamar oh, da mutanen shi da mutane na sun haɗu sun zama ɗaya. Kuma kin san ni da yake personally ni da san jama'a da dariya da kuma karrama mutum duk sanda na haɗu da shi. Duk sanda mutum ya zo ya ce yana son ya gani ko din shawara ko din kawai mu gaisa, ke kin sani my doors are always open for mutum. Kuma yanzu mun kawo tsari da akwai ranaku da kowaye ya zo za a bar shi shiga ya gan mu, mu yi magana da shi.
Yanzu na san masu sauraro za su so su ji waɗanne shirye-shirye kike da su na ayyukanki nan da shekaru 5.
A gaskiya Halima, zan iya ce miki kamar ina ma gudu beyond my time, saboda maybe last year in ce plan da na yi na shekara 5 da zan yi achieving, na riga da na yi achieving na shi a shekara ɗaya. Ni yanzu na ma daina plan. Every sallah da na yi zan ce, "Allah, rayuwa na yana hannunka, na yi submitting kaina to you, do as you want with me." So decisions da nake making ina living ma kowane rana, and I believe in the next few years zan iya ce miki zan iya raising as many mata as possible su kwaikwayi abin da muke yi na alkhairi. Mazan da kansu za su gane cewa da muke yi mata su tashi su nemi abin kansu, ba wai muna faɗa ba ne don su kauce ma hanyar Allah, saboda even a musulunce mace is allowed ta nemi abin kanta. Wannan mun gan su, macen farko da ta karɓi musulunci a duniya ita ce na Khadija, ita ne mata na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. She was a business woman. So my own plan in the next few years is in making sure mata da yawa, as many da zan iya as possible a arewacin Najeriya, su tsaya akan kafansu domin kwatan makansu yanci a matsayinsu na mata, ba tare da wai sun ma mazajen su rashin kunya ba ko kuma wai sun fita hanya na addinin musulunci. Sana'a mai inganci mai daraja ya zama mata suna ciki. That is burina. Allah ya tabbatar mana da shi yin alkhairi.
Wani shawara zaki ba wa matasa?
A kullum dai ni jawo hankalin matasa nake yi domin su duba gaba ba yanzu ba, su kuma duba baya su ga waɗanda suka wuce me suka samu ma zaman banza, me suka zama da suka ce su za su zauna ne kawai suna maganan mutane da kuma munafurci da gulma da ƙyashi. Duk wani mai irin wannan abubuwa, mu duba mu ga daga baya mutumin nan ko wannan mutuniyar ba su taɓa zama wani abu ba a.